Rahama Sadau, kuma ni haifaffiyar garin Kaduna ce a Najeriya. Na taso a Kaduna da ni da iyayena da ƙannaina. Na yi makaranta a Kaduna, na yi makarantu da yawa da ni da iyayena da ƙannaina. Na yi makaranta a Kaduna, na yi makarantu da yawa a Kaduna kafin nan na bar Kaduna na koma Northern Cyprus da ke ƙarƙashin Turkey na ci gaba da karatu. Daga nan kuma kafin in je wannan ƙasa na fara harkan fim. To har dai Allah ya kawo ni matsayin da nake a yau.
Masha Allah, ya labarin harkar fim, daga ina aka fara?
Eh, labarin harkan fim ya faro asali ne daga rawa. Kamar yadda kika ce Rahama tana rawa, tana acting, tana jack of all trades. Eh, gaskiya rawa na fara yi, sai na samu opportunity, na samu chance na fara acting a 2013 kenan, shekara 8. Daga nan kuma rayuwa sai ta canja, kamar yadda ake ganin yadda nake gani na da ba haka na dawo ina gani na ba kuma. So duk da kuma acting din bai katse min karatu ba, haka sai da na koma makaranta na ci gaba da a dai ta yi a tare, A je makaranta a yi acting, a je makaranta a yi acting.
Ana dai shiga. A ɓangaren sana'a kuma fa?
Eh to, ɓangaren sana'a bacin acting, bacin showbiz in general, akwai sana'o'i da nake yi kamar na beauty da nake da shi, wato kayan kwalliya. Sannan kuma akwai wasu sana'o'i da nake ɗan taɓawa da ba a rasawa. Amma dai sana'ar fim ita ce ta farko kuma ita na iya.
Masha Allah, ya zaki bambanta masana'antar Kannywood da Nollywood?
Eh to, in kin ce bambanci, ina iya cewa wani lokacin ko labarai baya bambanta mu. Sai dai mu ce al'ada shi yake bambanta mu. In kin duba duk abin da suke amfani da shi, shi Kannywood suke amfani da shi. In kin duba suna da nasu celebrities ɗin, muna da namu celebrities.
Haka ne?
Suna da nasu audience ɗin, mu ma muna da namu audience ɗin. So bambancin ba wani bambanci ba ne mai yawa da za a ce akwai, sai dai na al'ada kawai.
Masha Allah, sai kuma mu zo ɓangaren tafiyar ki ƙasar Indiya. Da labari cewa kin yi fina-finai a Indiya wadda muna sa ran za su fito.
To fa, fina-finai haka wannan. Eh, gaskiya ne, shekarar da ta wuce na ji ƙasar Indiya har sau biyu. Na ji a farkon shekara, je na ga gari. Sai kuma a tsakiya na samu invitation, wato gayyata daga babban darakta mai suna Faruk Kabir. Ya gayyace ni in zo set ɗin shi mai suna Khuda Haafiz. An yi part 1, yana shooting part 2.
Daga can Indiya?
Daga can India. Dama abokina ne. So, gayyatan ta samo asali ne dama saboda zan je training a wani wuri. To sai ya gayyace ni, instead of in je training wani wuri, why not in zo training in a real location haka. Tunda kamar yadda na gaya miki, babu abin da na fi iyawa sama da fim. So duk abin da zan yi, kin duba, ba zai wuce dai akan fim ba. Ko na je koyan kaza harkan fim, ko na je koya wani dai fanni dai a cikin fim. So ina zuwa na yi training da ni da shi, ina ji na yi over 2 months a India. So daga nan labarai ya ɗauka, Rahama ta tafi fim ɗin India, Rahama ta tafi fim ɗin India. A haka dai har aka samu aka yi playing wani ɗan role a ciki, kuma sai dai mu ce alhamdulillahi.
Ya ɗau hankalin social media.
A lokacin ma da social media ya rikice ba a yi komai ba tukunna. Amma kuma kin ga da bakin mutane da fatan alheri aka samu aka yi wani role da sai dai mu yi hamdala a kai.
Masha Allah. A jaruman a Indiya kin haɗu da wasu kamar suwa?
A na haɗu da jarumai gaskiya. Na haɗu da jarumai. Don bana manta ranar farko da na fara haɗuwa da shi jarumin fim ɗin, sai daga bana ya faɗi.
Wane ne cikin su?
Kamar yadda in mutane sun gan Akwai mutanen da in sun ganka za ki ga suna irin ba su expecting za ya aka yi ma suka ganka.
Yau na ga Rahama.
To haka kawai ina na fito kawai na ji an kwala sunana daga baya, ana kwala min kira. Ta yaya? Ina juyawa na gan shi, gashi dogo yana kiran sunana. Me faru?
Insha Allah.
Ce to, ikon Allah. So na haɗa da jarumai da yawa. In na gansu wani lokacin kallon su kawai nake, irin da gaske wannan shine? Saboda duk wanda ya san Rahama ya san Rahama da ma'abociyar son kallon India, ma'abociyar abubuwan India da sauransu. So gaskiya na haɗu da jarumai kuma alhamdulillah da so down to earth.
Za ki dan iya bani sunan guda biyu uku haka jaruman da ke haɗu da su a can India?
Eh, shi actor Vidyut Jammwal na haɗu da shi. Sannan ita ma actress ɗin Shivaleeka Oberoi na haɗu da ita. Na zo na haɗu da famous Raza Murad, wanda shi ne da na haɗu da shi ma shi na firkicewa ma da na haɗu da shi, saboda ni fan ɗin shi ce. Sannan kuma na haɗu da mutane dai da yawa, wasu ba na iya tunawa.
Masha Allah, gaskiya na ji daɗin haɗuwarki da jarumai, musamman kamar yadda kika bayani. To ya kika ga masana'antar can?
Wanda ma yake kusa da ni. Saboda in kin duba industry su da kuma production ɗinsu ba irin namu ba ne. Kai ne ka shiga set zaka ga mutum sama da 100 suna aiki a ciki, kuma kowa da kalan aikin da yake yi, ba irin abin da na saba gani ba. Nan muna nan ba mu da ɗan yawa, kowa ya san kowa, ana tare. Amma can wani lokacin ma in na je ina magana da wani director, yakan tambaye ni, "Wannan waye?" In ce, "Director, ai cikin crew member ka ne." Bai ma san shi ba saboda tsaban yawan su. So ba ƙaramin experience na samu ba, kuma gaskiya na yi learning abubuwa da yawa ne applying din su.
Masha Allah, mu dawo nan gida, ko kuma ce mu dawo Afirka. Ya alakar ki da masana'antar Kannywood?
Alaƙata da masana'antar Kannywood aka ce tana nan lafiya lau.
Lafiya lau.
Gida ne ko dole da inda ka ji zaka dawo gida.
A wani lokaci sai an dan samu wasu matsaloli da ke da masana'antar Kannywood, an sasanta ne ko?
Eh to, wani lokacin matsaloli, in ana maganar Rahama ta samu matsaloli da wani ko da Kannywood ko da wani abu, yanda kike ganin shi a media haka ni ma wani lokacin nake wayan gari in tashi in ga an ce Rahama ta samu matsala da wani, ni ban sani ba. Duk wanda ya san ni, especially wanda yake cikin film, ya san cewa ana kana wahalan gani na in ba aiki ne haɗa ni da ni da kai ba. Saboda kamar yadda na ce miki, na faɗa a baya, akwai lokacin da na haɗe makaranta da karatu, to ba ma ka gani na. So wani lokaci kawai rumors zaki ji ana cewa Rahama ta yi matsala ta, duk ban san su ba.
Kina son hoto ƙwarai da gaske. Kina son hoto ƙwarai da gaske. To ya kike ganin, baki taɓa samun matsala da maybe ki dan jefa hoto haka ya zama miki wani matsala ko ƙalubale a harkar ki ba?
To wannan kuma ba zan ce bai taɓa faruwa ba, amma abu ne da ba za ka iya helping ɗin shi ba in a way. Ko me kika yi ko me kika sa, dole sai wani ko ya burge shi, wani kuma ba zai burge shi ba. So ni kuma by now mutane da yawa sun riga sun gane halina. Ni wani irin mutum ne da in za ka daɗe kana magana a kaina, positive ko negative, yana wahala in gani. Kamar yadda na gaya miki, wani lokaci sai dai ƙannena su tashi ni su ce min an ce kaza, ba ma na gani. So kowa da kalan focus ɗin shi, especially social media trolls, ba na cika ganin su. Da in ka ce zaka biye ma, to in wannan ya ce bai so na, dole sai na ce wannan ya so ni, ko wannan ya ce yana so na, zan ce a ka daina. So ba na gani.
So kina ganin irin yadda kike shiga, musamman yadda kike son hoton nan, yadda kike yanka hoto ki shigan ki hankalin ki kwance, ba zai taɓa wani abu a kariyanki ba?